A baya mun ga gwamnatoci daban-daban a jihar Kano, mun ga gwamnatin Malam Shekarau ta zo ta kawo matakai, ta yi tsarin na tsangaya, bai kai mu ga samun mafita a wannan tsarin ba. Mun ga abubuwan da gwamnatin daga baya ta zo ta yi ta Kwankwaso, wannan tsarin shi ma ya zo da ake cire yaran nan a maida su, amma bai ɗore ba. Daga baya mun ga wasu tsare-tsare, jihar Sokoto da jihar Jigawa duk sun fito da wasu tsare-tsare wanda za a kawo karatun allo ɗin nan a haɗa shi da na boko, amma duk da haka waɗannan tsare-tsaren ba su yi nasara ba. Mun ga tsarin da gwamnatin Goodluck ta yi na cewa za a gina makarantun tsangaya, aka yi wannan aikace-aikacen, amma ba su kai mu ga mafita ba. Yanzu haka gwamnatin tarayya ta fito da hukuma ɗungurungum da ake kira Almajiri and Out of Children Commission, amma abin da muke gani har zuwa yanzu ba za ka ga wani bambanci, wani tsari wato da aka samu wani sauƙi a cikin wannan abun ba. Sunana Dr. Nuruddin Sani Nuhu, kuma ni associate professor ne a jami'ar Bridgewater College da take a nan Virginia a jihar Amurka. Aikina kuma ya shafi, ɗaya daga cikin abubuwan da nake ya shafi bincike akan harkar nan ta bara ta yara almajirai.
A tunda ka ce aikinka ya shafi harkar bara, shin menene abubuwan da ka gano tattare da ita bara, ko in ce yaya zaka me zaka ce in aka ce ma bara?
Madalla. Da farko yana da kyau dama mu gane, in ka ce bara wani abu ne faffaɗa wanda mutane suna kallon shi ta fanni daban-daban. Za ka iya cewa bara wacce muke ganin mata suna yi su ɗauko yara suna yawo da su, za ka iya cewa bara da muke ganin tsofaffi suna yi, za ka iya cewa bara da muke ganin mutane masu wato masu buƙata ta musamman su ma suna yi. Akwai kuma bara wannan da muke ganin yara 'yan ƙanana almajirai suna yawo da ƙoƙo suna yi. To in ka fahimci haka, ni ina son ganar da kai cewa barar da nake kallo, wacce nake magana a kai, ita ce wannan wadda yara suke yi da summa cewa an kawo su karatu su yi karatun almajiranci, amma kuma ba su da wata hanyar da za su ci abinci ko su yi wasu buƙatunsu sai fa sun fito sun yi bara.
A Professor, za ka ga da dama mafi yawanci waɗannan yara da ake suke rabuwa da gidansu domin su zo su yi bara. Akwai matsaloli wanda suke dangane da wa'annan al'amura wanda da dama iyayen da suke turo yaransu wannan karatu ba sa lura da wa'annan matsaloli. Shin wane irin matsaloli ne wanda za a ƙara haskawa musamman ma al'umma su fahimci cewa harkar nan fa tana da matsala?
Ƙwarai da gaske, wannan matsalar ga ta nan a bayyane take, mutane suna ganin ta. Na ɗaya dai ka ɗauko mutum ɗan ƙanƙani, wani ma bai wuce shekara 4.5 ba, shekara 5, ka zo ka sa shi a wani tsari wanda ba a mai tanadin abin da zai ci ba, da zai sha, da inda zai kwanta. Ka ce sai dai in ya tashi ya ɗauki ƙoƙo ya je ya bara, ko ya samu ko kada ya samu. To tashin farko ka tozarta ɗan adam, ka saka shi a cikin hali na yunwa da ƙunci, tunda ba dole ba ne sai ya samu. Kowa yana ganin yadda yaran nan suke yawo a cikin gari. Wata rana su samu, wata rana ba za su samu ba, suna cikin yanayi na tozarci da ƙazanta. A ɗakin nan da muke magana da kai, da za ka kawo guda biyar ka saka, wataƙila sai dai mu fita daga nan gurin. Saboda haka an riga an saka rayuwarsu a cikin ƙasƙanci da tozarci. To wannan kenan. In ka tafi za ka ga cewa duk wanda ka sa shi a wannan layin, wato ka mai da shi wani wanda yake ya zama wato recruit mai sauƙi. Idan harka ta zo ta shaye-shaye, ta daba, ta wasu abubuwa da suka shafi ɓatanci akan wani abu ɗan ƙarami na duniya, wani ɗan ƙanƙanin abu, zai je ne ya yi wannan abun. Saboda haka muna ganin yadda harka ta shaye-shaye da daba suke ƙara lalacewa, kuma ana samun yaran nan a cikin irin waɗannan abubuwan. Sannan bugu da ƙari, ka riga ka kassara rayuwar wannan yaron wanda ka kawo shi. Alhamdulillahi ana karatun Ƙur'ani, wasu su yi wasu ba za su yi ba, amma me yake faruwa? Bayan nan za ka ga cewa mutum ne ya samu wani ilimi wanda shi kanshi ma bai fahimci abin da ya karanta ba. Waɗannan shine za ka ga suna shigowa cikin al'umma su zo su zama ma matsala gaba ɗaya.
Dakta, akwai matakai daban-daban wanda aka ringa ɗauka wajen ganin an tsaftace ko kuma an gyara harkar ita ta bara. Shin ya ka kalli waɗancan matakai kuma ya ka kalli tasirinsu?
Na'am, yana da kyau mu zayyano ko da wasu daga cikin wa'innan matakan da aka ɗauka ne ko kuma ake ma ɗauka a halin yanzu. In baka manta ba, hukumar nan ta UBEC suna da fa wani sashe da suka ware da suka ce ya danganci ɓangaren tsangaya na wannan karatun, don hukuma ta dinga ba da tallafi akan wannan tsarin. Duk tsawon shekarun nan ba mu ga wani abu da aka yi da ya kawo wani canji da ya taka kara ya karya ba.
A baya mun ga gwamnatoci daban-daban a jihar Kano, mun ga gwamnatin Malam Shekarau ta zo ta kawo matakai, ta yi tsarin na tsangaya, bai kai mu ga samun mafita a wannan tsarin ba. Mun ga abubuwan da gwamnatin daga baya ta zo ta yi ta Kwankwaso, wannan tsarin shi ma ya zo da ake cire yaran nan a maida su, amma bai ɗore ba. Daga baya mun ga wasu tsare-tsare, jihar Sokoto da jihar Jigawa duk sun fito da wasu tsare-tsare wanda za a kawo karatun allo ɗin nan a haɗa shi da na boko, amma duk da haka waɗannan tsare-tsaren ba su yi nasara ba. Mun ga tsarin da gwamnatin Goodluck ta yi na cewa za a gina makarantun tsangaya, aka yi wannan aikace-aikacen, amma ba su kai mu ga mafita ba. Yanzu haka gwamnatin tarayya ta fito da hukuma ɗungurungum da ake kira Almajiri and Out of Children Commission, amma abin da muke gani har zuwa yanzu ba za ka ga wani bambanci, wani tsari wato da aka samu wani sauƙi a cikin wannan abun ba.
Wai me yasa aka kasa samun?
Masha Allahu. Fuskar da ake kallon wannan matsalar shi nake so na janyo hankalin hukuma, na janyo hankalin al'umma. Fuskar da aka kalli wannan abun, wato ana ganin cewa za a iya kawo wani solution wanda za a zo lokaci ɗaya a daina wannan abun, amma an manta da alaƙa mai ƙarfi da take tsakanin wannan tsarin da talauci da yake cikin ƙauyuka da kuma yunƙuri na gujewa a wato nauyi da Allah shi ya ɗora mutum akan 'ya'ya nasa na kansa. Muddin za ka zo birni ka kawo wasu tsare-tsare, ka ce a bada abinci ko a ba da a yi gine-gine da sauransu, to ka sani kana tura goron gayyata wa'innan ƙauyukan cewa ƙaro yara, ga fa tallafi ana bayarwa a birni. Kuma gwamnati da ma ko da wasu hukumomi ne da ƙasashen waje ba su da resources, wato kayan da za su ɗauke matsalar wa'innan mutanen da suke tahowa daga ƙauyuka. A taƙaice, sai mun yarda cewa taho wannan da yaran nan suke ba wai magana ba ce zalla da ta shafi karatun Ƙur'ani, akwai maganar gujewa talauci da neman yadda za a yi da nauyin da Allah shi ya ɗora mutum.